Labari da ɗumi-ɗuminsa da yake shigo mana a yanzu yana nuni da cewa jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya mallakin ƙasar Amurka mai suna USS Gerald Ford ya isa gaɓar tekun ƙasar Isra'ila a yau ranar Juma'a. Rahoton ya ce isowar wannan katafaren jirgi mafi girma a duniya na daga cikin shirin ƙarfafa sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashin hankali da yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Har yanzu dai rundunar sojin Amurka bata fitar da wata sanarwa a hukumance game da isowar jirgin ba, lamarin da ya kawo jawo hankalin masu bibiyar al'amuran tsaro. Wannan jirgi dai katafare na jirgin ruwan yaƙi, wanda ake kira mafi girman jirgin ɗaukar jiragen sama a duniya, na ɗauke da ɗaruruwan jiragen yaƙi na sama da dubban sojoji a cikinsa. Rahoton ya kuma bayyana cewa kafin isowar jirgin, kimanin jiragen dakon mai guda 20 na Amurka sun sauka a Isra'ila a daren Alhamis jiya. Tun da farko ma dai hukumar watsa labarai ta Isra'ila ta sanar da isowar wasu jiragen dakon mai guda huɗu na Amurka ƙirar KC-46A Pegasus a filin jirgin saman Ben Gurion Airport kusa da birnin Tel Aviv na ƙasar ta Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa waɗannan jirage na daga cikin shirin ƙara ƙarfin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman dangane da yiwuwar ɗaukar matakin sojin da ƙasar Amurka take ikirari akan ƙasar Iran. A cikin makonnin da suka gabata, Amurka ta ƙara yawan dakarunta da kayan yakinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan mataki dai na Amurka na zuwa ne daidai lokacin da tattaunawar diflomasiya tsakanin Amurka da Iran ta shiga mawuyacin hali. An bayyana tattaunawar da ake yi a kaikaice tsakanin ƙasashen biyu a matsayin wata dama mai muhimmanci ta kaucewa ɓarkewar rikici a tsakaninsu. Sai dai duk da haka, har yanzu ba a cimma wata yarjejeniya ba kan batutuwan da ke jawo saɓani tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka. Ko da yake dai akwai muhimmin al'amari guda ɗaya wanda ƙasashen biyu suke tataɓurza a kansa, shine kuma batun shirin nukiliyar ƙasar Iran, wanda Amurka ta ce matuƙar tana raye ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ita kuma ƙasar Iran ta lashe takobin cewar dole ta mallaki wannan makami na nukiliya, domin kuwa zai taimaka wa ci gaban ƙasarta da kuma ba ta kwarjini a idon duniya. Amurka dai na ganin cewa dole ne a takaita ko kuma a dakatar da wasu ayyukan nukiliyar Iran ɗin domin tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran kuwa ta sha nanata cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma ba ta da niyyar kera makamin nukiliya mai hatsari wanda Amurka da ƙawayenta irin su Isra'ila suke jin tsoro. Isowar dai wannan katafaren jirgin ruwan yaƙi na USS Gerald Ford ya ƙara jaddada irin girman shirin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan jirgi dai ya taso ne daga birnin Norfolk a farkon wannan shekara domin gudanar da aiki a tekun Bahar Rum, wato Mediterranean Sea. A baya bayan nan an sake matsar da shi domin tallafa ƙoƙarin Amurka na tunkarar barazanar da ke ƙara ƙarfi a yankin ta Gabas ta Tsakiya, musamman batun yakinta da Iran. Masu sharhi kan al'amuran tsaro na ganin cewa wannan mataki na iya zama gargaɗi ga Iran da sauran ƙasashen yankin na Gabas ta Tsakiya. Haka kuma ana kallon wannan tarin sojoji da Amurka take jibgewa a yankin na Gabas ta Tsakiya a matsayin wata hanya ta nuna ƙarfin iko da kuma shirin ko ta kwana idan har rikici ya ɓarke. A halin yanzu dai hankula na ci gaba da karkata kan yadda al'amura za su kasance a kwanaki masu zuwa, musamman dangane da makomar tattaunawar nukiliyar ƙasar Iran, wanda jiya aka tattauna a birnin Geneva na ƙasar Switzerland a karo na uku. Yanzu kuma an shirya sake zama na sulhu na tattaunawar sulhu a karo na huɗu, wannan kuma karan a birnin Vienna za a yi shi na ƙasar Austria. Duniya dai na ci gaba da sa ido yayin da ake fatan samun mafita ta diplomasiya maimakon rikicin soji a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin waɗannan manyan ƙasashe guda biyu na Amurka da ƙasar Iran. Sai dai wasu masana masu bibiyar al'amuran yau da kullum na diplomasiya da kuma tsaro suna nuna cewar abu ne mai wahala samun fahimtar juna tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, domin kuwa abin da kowa ya ja ya riƙe abu ne wanda ɗayan ba zai iya sakarwa ɗayan ba.
Domin ko ita Amurka dai ta ce matuƙar tana raye, ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ƙasar Iran kuma ta jaddada cewa shekara da shekaru tana wannan shiri nata, lokaci ɗaya ba za ta katse shi ta rusa shi ba. Kuma ta tabbatar da cewa dole ne ta samar da tsarinta na makamin nukiliya domin ciyar da ƙasar ta gaba, kuma ta samu kwarjini da samun tsayawa da ƙafarta a alaƙar ƙasa da ƙasa da ake gudanarwa a duniya.